Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri namu na mu koyi sarrafa hotuna da muryoyi baki ɗaya. Sai dai har yanzu a cikin shirin muna ƙara tsallakawa zuwa ga wasu abubuwa da za su amfani mutane. Kamar makon da ya wuce ya shuɗe, mun yi magana akan yadda za ka yi amfani da AI na cikin WhatsApp da kuma amfaninsa, wanda duk da haka za mu iya dawowa kansa nan gaba kaɗan. A yau ina so zan yi magana ne akan wata 'yar ƙaramar matsala da na duba na ga kamar bamu da ita a cikin harshen Hausa. Ga mutanen da suke yin mu'amala da website, yadda za ka rarraba talla da Adsterra account ɗinka a cikin Blogger shine abin da zan yi magana a yanzu. To, bari mu shiga cikin aikin gadan-gadan. Wannan cikin kan website ɗina ne kamar yadda kuka gani, wani website ne da na riga na buɗe shi, nake amfani da shi lokaci zuwa lokaci. Idan za ka yi posting ɗinka kuma ka raba tallarka akan website ɗinka, shine da farko bayan ka shigo bloggerlogin.com, zai buɗe ka zuwa dashboard ɗinka. Duk wanda da yake yin blogging ya san yadda ake shigowa kan Blogger. So za ka taɓa nan new posting kamar yadda muka sani. Bayan ka taɓa new posting, ga wannan zai buɗe maka wannan box ɗin da za ka saka rubutunka. Wataƙila ka riga ka gama yin rubutun naka akan wato WPS ko kuma WordPad ko kuma Microsoft Office, duka dai. Sai ka buɗe rubutun da ka yi kamar haka misali. Ga wannan rubutun shi nake son ɗorawa a ciki, wani title ne wanda yake kamar novels ne wanda aka yi shi da harshen Hausa. To, da farko dai yanzu wannan shi nake buƙatar ɗauka in saka akan website ɗina. Zan yi highlighting ɗinsa haka zuwa iya adadin inda nake so in kwafa zuwa kan website ɗin domin in yi posting ɗinsa kamar yadda ya kamata. Shi ne dai abin da nake son yi na farko yanzu. Za ka highlighting iya adadin tsawon rubutun da kai, ba lallai sai ka yi dogon rubutu kamar ni yadda na yi ba ko kuma kamar yadda marubuciya ta mana wannan aiki. So, da farko in ka kwafi rubutunka haka, za ka yi right click, za ka kwafe shi haka, sai ka koma kan website ɗinka, sai ka zuba rubutunka a kan website ɗin. Yanzu ga rubutun da muka ɗauko mun dawo da shi kan website ɗinmu daga kan Microsoft Office ɗinmu na kwamfuta. Hanyoyin sukan zama kusan iri ɗaya da na waya da kuma na kwamfuta ɗin. To, idan ka shigo zuwa kan website ɗin naka bayan ka sa rubutun, akwai hanyoyin da ake bi na gyara rubutu da sarrafa shi ya ƙara girma ko ƙanƙanta don masu ƙarancin gani kamar ni. A misali, za ka iya cewa Control A kai highlighting ɗin dukkanin bidiyon ka koda da waya ne. A sama nan akwai wasu tools ga su nan wanda suke, akwai underline, akwai italic, akwai bold. Wannan salo ne na rubutu za ka yi na yawanci na fi amfani da bold, sai ka taɓa shi haka, za ga rubutun ya canja. Akwai yadda ake canja size na rubutunka a jikin website ɗin, shi ma za ka taɓa shi haka, shi ma za ka ga gashi nan ga girman rubutun da kake so ya zama, gashi ya ƙara girma. So idan duk ka yi wannan abubuwan ka gama, sai ka taho sama a layinka na sama, gashi nan inda aka rubuta title. A gurin da aka rubuta title, a nan ne za ka rubuta sunan shi wannan posting ɗin da kake so ka yi. Bari rubuta title ɗin wannan posting ɗin. Wannan shine title ɗin wannan labari misali da nake son in uploading. Bayan ka rubuta title ɗinka, abu na gaba da za ka yi shine akwai wasu tools a nan. A jikin wayarka idan ka ga wani abu da bai fito ba, akwai wani drop menu a nan gurin guda uku, za ka iya taɓa shi, zai fito maka da sauran abubuwan da baka ganin su a jikin wayarka. Kamar waɗannan sukan shiga lungu most of the time a lokacin uploading akan waya. Za ka taɓa wannan da aka sa hoto, sai ka clicking akan hoton akan gurin, zai buɗe maka box ɗinka na kan inda za ka yi adding hoto. Za ka iya janyo hotonka daga kan desktop ɗinka ka dropping ɗin shi a kan nan. Za kuma ka iya taɓa browsing sai ka shiga cikin inda hotunan ka suke. Babbar matsalar shine idan har ka shigo ta haka, abin da zai iya faruwa shine za ka ga baka ga hoton ba. So a nan ba zan yi amfani da wannan hoton ba. Ina so in yi generating ɗin hoto ta yadda kai ma idan kana amfani da website ɗinka wajen yin posting baka buƙatar taɓa kayan kowa, za ka iya yin generating. Ya ake yin generating ɗin hoto? Sai ka duba cikin rubutunka wannan da kake so ka ɗora. Misali, ya ce a daidai lokacin da Bilkisu ta buɗe baki da niyyar yin magana ne wani sharɓeɓen maciji ya fito daga cikin ciyayi, gashi nan bla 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 ma'ana.
Sai ka cire wannan rubutun inda har marubucin ya rubuta shi daidai, sai ka yi shi haka. Misali, za ka iya janwo hotonka haka, shine ma'anar drag and drop da na magana a baya. Sai ka zo ka ɗora shi akan wannan browser ɗin, sai ka saki shi haka. Bayan ka sa shi, hoton zai bayyana a nan, gashi. To daga nan abu na gaba da za ka yi kawai shine sai maganar raba tallarka akan website ɗinka. Za ka yi saving ɗin abin da ka yi. Bayan ka yi saving ɗin abin da ka yi, sai kuma ka shiga maganar raba tallarka. Sai ka je Adsterra account ɗinka, sai ka shiga Adsterra ɗinka kamar yadda kuka gani a nan. Sai ka shiga Adsterra Advertising Network, wanda su ne misali muka yi maganar suka yi monetizing ɗin website ɗinka. Bayan ka shiga ya buɗe, za ka shiga sai ka yi login as a publisher. Tunda kai ba advertiser ba ne, sai ka ɗauki publisher. Bayan ka shiga ka yi login, zan datse gurin sirrina. Za ka yi login da username ɗinka da komai da komai. Da ka shigo kan gurin advertising ɗinka, nan shine za ka riƙa generating abin da ka samu, za ka ringa ganin abin da yake shiga da kuma inda za ka ɗauki tallarka. Website guda biyu ne da ni akan wannan gurin, amma ɗaya ta lalace duk da cewa demo account ne. So za ka iya shiga haka unit. A nan za ka samu kowane ad da kake so, kowace irin banner da za ka yi amfani da ita. Da farko zan fara amfani da native banner. Sai ka taɓa gurin da aka sa get code, sai ka kwafi wannan code ɗin, sai ka koma da shi kan Blogger ɗinka inda kai posting. Sharaɗin a nan shine idan za ka saka talla da farko a kwamfuta, akwai hanyar da ake bi domin indicating ɗin gurin da kake so ka sa talla. Akwai kuma hanyar da ake bi a waya. Misali yanzu a kan kwamfutar ka za ka danna Control F, sai ka rubuta wani abu da kake son rubuta mai kama da haka, sai ka yi highlighting ɗinsa, sai ka kwafe shi, sai ka koma nan gurin pen tool ɗin nan, sai ka saka shi a Hotmail, sai ka danna Control F, kaga ya fito gurin. Sai ka je ka kwafi waccan tallar da kake son sawa a gurin. Misali, sai ka kwafo ta, sai ka dawo kan Blogger ɗinka, gurin da aka saka F ɗin nan sai ka goge shi. A nan kake son saka tallarka, sai ka goge shi haka, sai ka sanya Control V, kaga ka sa tallar. Ko daga nan idan ya updating, sai ka preview. Yes. To kaga yanzu misali ka yi preview ɗin posting ɗin da kai da kuma tallar da ka sa. Idan ya yi generating, za ka ga tallar abin da ka sa ta bayyana a gurin kamar haka. Yanzu ga tallar da muka sa, wadda da ita ne su ma za su ringa biyan ka. Sai kuma idan kana buƙatar yin amfani da wani code ɗin na gaba misali, shi ma za ka je haka, ka je ka samu get code ɗinka wanda kake son yin amfani da shi. Bari in amfani da wannan babban code ɗin, sai ka yi amfani da shi haka ka kwafa. Idan a waya ne, baka da buƙatar wai sai ka tsaya ka nemi wani Control F ko waye. Abin da kawai ake buƙata, ka duba tsakanin irin waɗannan bracket ɗin, tsakankanin su kawai sai ka taɓa, sai ka danna, sai ka paste. Kaga ka saka tallar a gurin. Idan ba a tsakankanin su ka sa ba, to tallar ba za ta yi reading ba. Sai ka sake refresh ɗinsa, ka duba ka ga iya adadin inda ka saka tallar ka. Ga tallar da muka sa ta farko already tana nan tana reading, sai kuma tallar da muka sa ta gaba ga ta ita ma tana reading. So waɗannan tallolin da su ne ake biyan ka. Ko code nawa kake son wannan tallar, wannan banner za ka iya amfani da ita a gurare daban-daban. Ita za ka iya sa ta sau biyu, amma native banner ba za ka iya sa ta sau biyu ba. In ka sa ta sau ɗaya shikenan. Yanzu anan muna da wani bracket ɗin a ƙasan wannan tallar, za mu iya sake right click a kan shi, mu ɗan raba a tsakiyar wannan bracket ɗin guda biyu, da wannan close bracket ɗin da open bracket, sai ka sake sawa. In ka sake preview, za ka ga tallukan sun sake zama kamar guda uku a kan pejinka. Yashi. Wannan ita ce talla ta farko da muka sa, sai ta biyu da take blinking, take tana kawowa ta ɗauke ne, dama ita ba standard ba, gata. Sai kuma wadda muka ƙara sawa a gaba, ita ma za mu same ta a nan wuraren idan dai network ya bari ta yi reading. So wannan shine yadda ake saka talla akan Adsterra account ɗinka idan ka tashi.
So daga nan kawai abu da za ka yi na gaba, bayan ka gama rarraba tallarka, in kana son ƙarawa ko da a ƙasa ne, za ka iya sake sawa a ƙarshen posting ɗinka. Za ka iya zuwa can ƙarshen posting ɗin ƙasa ƙasa sosai, ga gurin da aka sake bracket ɗin a nan, in ka dube shi za a gan shi, gashi nan. Sai ka right click a kai, sai ka sake sawa. Bayan ka haka, sai ka sake yin updating ɗinsa, kawai kai saving. Kar ka manta da saka label ɗinka a duk lokacin da kai posting. Nan da kake daga Hotmail, za ka mai da shi composing, shine zai baka asalin normal wannan ɗinka, posting ɗinka. Label ɗinka kuma a nan za ka iya lissafawa, ya danganta da website ɗinka. Mu muna kan Hausa Novel Audio ne, a Hausa Novel ne, don haka wannan littafi ne muka sa wanda mutane za su iya shiga su karanta shi online. To saboda haka sai ka sa shi a haka, sai ka publishing ɗinsa. Ya zama yana kan me? Yana kan wannan posting ɗin. So saboda haka daga nan kawai abin da za ka yi, in ma kana son shiga ko kuma kana so ka yi preview ɗin website ɗin da kanka, duka dai abin da kake son yi. Idan za ka yi preview ɗin website ɗin da kanka, za ka dawo nan sai ka sa view website. Wannan duk abin da ya nuna ma haka wanda ya shigo website ɗinka zai gani daga baya. So kaga gashi, ga posting ɗin da duk suke kan wannan website ɗin. Ga wannan shine posting ɗin da muka yi yanzu yanzu nan, gashi nan on 21 May. Sai ka clicking a kansa, zai buɗe maka, za ka iya ganin duk abin da aka ɗora a kai. So mun gode, sai in Allah ya dawo da mu insha Allah zan yi magana akan yadda ake image generator da kuma yadda za ka yi wasu abubuwan da suka shafi blogging insha Allah. Mun gode da kallon wannan bidiyon, ku ci gaba da kasancewa da Saminu Algaita akan YouTube.